Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Lahadi 7 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 31 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Fatan mun waye gari lafiya. Gwamnatin jihar Katsina ta sanar da janye lasisin dukkan wasu makarantu masu zaman kansu da ke aiki a faɗin jihar, da nufin sabunta lasisin su da wasu matakan inganta makarantu a jihar. Hakan na ƙunshe ne a wata takarda da kwamishinar ilimi ta jihar Zainab Musa Musawa ta fitar a ranar Asabar. Ta ce an ɗauki matakin ne da nufin ƙara inganta fannin ilimi da kuma inganta tsarin koyo da koyarwa a faɗin jihar. Gwamnan riƙo na Rivers Vice Admiral Ibok-Ete Ibas ya yaba da yadda aka gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar cikin kwanciyar hankali da lumana a jiya Asabar. Yana mai bayyana hakan a matsayin wani muhimmin mataki na mayar da cikakken mulkin dimokuraɗiyya daga tushe a jihar. Gwamnan, wanda ya sanya idanu kan zaɓen ƙananan hukumomi da dama na jihar, ya bayyana jin daɗinsa da yadda masu kaɗa ƙuri'a da jami'an zaɓe suka haɗa kai, inda ya ce yadda aka gudanar da zaɓen an samar da kwanciyar hankali. A nan ma ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce gwamna Siminalayi Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar za su dawo kan muƙamansu a ranar 18 ga watan Satumba mai kamawa, a lokacin da dokar ta ɓaci da shugaba Bola Tinubu ya sanya a jihar za ta ƙare. Wike ya bayyana hakan ne a jiya Asabar bayan kaɗa ƙuri'arsa a zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar. Wike ya ce zaɓen, wanda aka yi shi cikin kwanciyar hankali idan aka kwatanta da sauran zaɓukan jihar na baya. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas sun nuna damuwa kan yadda ambaliyar ruwa ke barazana a faɗin jihohin yankin da yadda take salwantar da rayuka da dukiyoyi. Gwamnonin yankin da suka haɗa da Adamawa, Bauchi, Borno, Yobe, Gombe da Taraba sun yi kira da a ɗauki ƙwararan matakai don tunkarar ibtila'in ambaliyar ruwa da take kunno kai. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta ce ta samu nasarori da dama a yaƙi da take yi da aikata laifuka, inda ta kama wasu da ake zargi da aikata kisan kai, 'yan daba da ɓarayi da sauran masu aikata laifuka a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Minna. Ya ce nasarar ta samu ne haɗin gwiwa da jami'an tsaron sa-kai. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, a madadin sauran abokan aiki Amina Abdulrahman Hassan da Umma Salama Murtala Muhammad da Musa Abubakar, nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.